To, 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 sako zuwa ga gwamnan Sokoto da mai girma President Buhari, amma mara gaskiya. Zan faɗa abubuwa guda uku. Za mu ba 'yan Sokoto kwana 3, har idan ba a saki wayannan yaran da aka kama ba, na rantse da wanda ya busa min lumfashi, na rantse da wanda ya halicce ni, na rantse da wanda raina yake hannunsa, sai mun yi zanga-zanga mu Kanawa mun zo cikin garin Sokoto an saki yaran nan. Ni ba uban kowa ba ne ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya mini. Ina da manzon Allah, na san shine gatana, kuma shine ya halicce ni, kuma shine yayi ni, kuma shine nake wa komai nawa. Sako ne wannan zuwa ga 'yan Sokoto. Wallahi, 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 kun ga rantsuwar musulmi kenan. Wallahi idan ba saki yaran nan ba, mu Kanawa wallahi sai mun yi zanga-zanga. Duk mutumin da yake so ya bi ni a wannan tafiya ta zanga-zanga zuwa Sokoto, to ya biyo bayana, ya follow ɗina, ya follow ɗina, zan yi follow ɗin shi, mi magana ta DM, mu tafi Sokoto. Ko me zai faru sai da faru, sai mun kwato inci wallahi tallahi. Allah, Allah, an daga yanzu ko uban wane ne ya dana zagin manzon Allah, Allah, Allah ya zauna lafiya, kowa ya sai mun kashe shi. Duk mutumin da ya ƙara zagin fiye halitta Annabi Muhammadu, in ba jinin shi halitta, in ba sai mun kashe shi ba, Allah ya kona ni. Sai dai mu ma a kashe mu akan manzon Allah, ba abin da ya ba akan manzon Allah, ba mutumin da ba mai kashewa ba. To wallahi, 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 ko a saki yaran nan, yaran nan abin da suke sun yi shahada, sun daidai abin da suka garanti, abin da Allah ma faɗa ne suka yi kuma suka aikata, kuma abin da suka yi daidai. Kafara da kikiya ma kwaciya, in ba hauka ba za ka zo ki zaki fiye halitta wanda aka yi duniya dan shi, shi ma dan shi aka yi ki. Za ki zo kin san darajar Allah kuwa? Kin san darajar manzon Allah gurin Allah kuwa? Ki je ki duba hadisi ko Qur'ani in baka sani ba. To wallahi a saki yaran nan, ko kuma wallahi mu tada faɗan da ba a taɓa shiri ba, wallahi tallahi a cikin kai kowa in ba akan manzon Allah kowa sai ya ci uwarsa ba, shege nake.
Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Malam Bello Yabo Sokoto, ya nuna rashin jin daɗinsa akan rashin halartarsa wajen kashe ɗalibar kwaleji Shehu Shagari, wato wadda ta zagi fiye halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fitaccen malamin da ya nuna ɓacin ransa da kuma rashin jin daɗi, ya ce cewa ya so wannan jihadin da wannan ɗalibai suka yi a cikin makarantar, ya so a ce yana nan. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin furucin da wato fitaccen malamin ya yi akan duk mahalukin da ya taɓa Annabi, ya ce cewa kawai a kashe, ba ma sai an kai wa hukuma ba. Masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu kai ga sake muku bidiyon, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Fitaccen malamin addinin Musulunci, wato Malam Bello Yabo Sokoto, ya nuna rashin jin daɗinsa akan rashin halartarsa wajen kashe ɗalibar kwalejin Shehu Shagari Sokoto, wacce ta yi zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto ya kuma jinjina wa fusatattun matasan da suka yi wannan aika-aika. A cewarsa, sun cancanci yabo da kuma kulawa ta musamman a wajen manyan ƙasar nan masu kishin addinin Musulunci. Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto ya yi ikirarin ransa fansa ne ga Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da ci gaban roƙon Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Wato dai Malam Bello Yabo ya nuna rashin jin daɗinsa, ya ce cewa ya so a ce wannan gagarumin jihadin da matasan nan suka yi, ya so a ce cewa shine dai ya jagoranci wannan kisan wannan Kiristan da ta yi batanci ga fiyen halitta, domin ya ce cewa shi akan Annabi ransa fansa ne, zai iya kashe duk wanda ya batanci ga fiyen halitta. Shi ma dai shahararren malamin nan, wato Sheikh Abdullahi Gadon Kaya, ya yi ƙarin haske akan taɓa fiyen halitta. Shi ma dai ya nuna cewa duk malukin da ya taɓa fiyen halitta, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to fa tabbas hukuncin kisa ne a kansa. Mutane suna yawan ɗaukan doka a hannunsu ne sakamakon gwamnati suna nuna halin ƙin kula, musamman ma idan aka kama mai laifi. Shi yasa dai matasa suke ɗaukar matakai a hannunsu. Masu sauraro, za mu sake muku bidiyoyin gaba ɗaya, wato da furtun da Sheikh Malam Bello Yabo Sokoto yi akan cewa duk malukin da ya taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kashe. Sannan za mu ƙara sake muku bidiyon da Sheikh Dr. Abdullahi Gadon Kaya ya yi ƙarin haske akan taɓa Annabi, shi ma ya ce a kashe.
Nice amma kan yayi kure. Ai ba Sokoto ake irin wannan shiga taka. Mu kashewa muka yi. Mu akan manzon Allah iya kan mu kashe. Don haka du ba Kano ba ce, Kano 'yan kasuwa ne. Shi yasa kaga an ce ma manzon Allah dan luwaɗi, an tsaya ana jayayya. An ce ma manzon Allah kwarto, an tsaya ana mu na kashewa muka yi. Wallahi kwadda ma manzon Allah mu iya kamar shi mu kashe. Allah ya gafarta mu wani yaro, naga wani bawan Allah jiya ga Facebook yace wai an ce mahaukaci ne, yace to ai mu ma mahaukata ne. Ai iyaka hankalin mu kai a taba annabi, ana taba annabi mun zama mahaukata. Wagga ita ce magana ta gaskiya. Allah shi muku albarka, Sakkwatawan Shehu. Duk wanda ya kalli Facebook da sauran social media da irin wanda an ka hito kwarkwata an ka ta gidan sarkin musulmi, ya nuna Sakkwata suna nan bisa ga tarbiyyar da Dan Fodiyo ya yi musu. Don haka Allah shi muku albarka. Da an sakai ku kashe shi. Magana bai da hankali bata taso ba. To bai da hankali duk bai da wanda ya zagi sai manzon Allah. Mu ma bamu da hankali an taba annabi. Don haka duk irin mu bai da hankali bamu da. Da an sakai ku kashe shi. Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzon Allah ku kashe shi. Bai da hukunci, ko Bello ya bai taɓa manzon Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah, ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah, amma dai sai mun kashe shi. Bai da hankali ya sanya ta ya sau waya, bai da hankali ya sanya sau data, bai da hankali ya sanya buɗe shahin Facebook, bai da hankali ya san da an kayo mai ya goge. Don mahaukaci ka waɗanga abubuwa da kun gane ku kashe shi, da an sakai ku kashe shi. Kun ba shi ɗaya ba, kwata manzo Allah ku kashe shi. Babu wani hukunci ga zagin manzo Allah illa kisa. In ka tubu wannan tsakaninka da Allah can, in ya ga dama ya ga, amma dai muna an ce mu kashe ka. Ku taɓa manzo Allah ku kashe shi. Kada ku tsaya faɗa ma hukuma, a kashe ɗai. In ce ba an ce ba ɗaukar doka a hannu, to ci ko mutum an ce ya laifi ga hannu. Yawwa. Haji babu wani hukunci, ba wani tawili da wani zai da ka zagi manzo Allah hukuncin kisa. Ko limamin Makka ya zagi manzo Allah hukunci ne kisa. Balle wani ɗan iskan banza. Don haka ku yi tsayin ku nan tarbiyyar nan da Shehu Dan Hudu ya yi muku. Mu alhamdulillah kakanninmu mujahiduna ne. Kuma jihadin yana nan cikin zukatanmu. In kana son ka san mujahiduna muke, taɓa addini ha gani. Taɓa addini. Don hakan ga babu wani kuma babu compromise, is uncompromising. Taɓa manzo Allah kisa ne. Mun gama da wannan ko? Wanda duk ya taɓa manzo Allah, Allah ya la'ane shi. Ku kuma da kun ka nuna hushin ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Yayi daidai, ko gobe an kai ku yi haka nan. Kuma da kun samu sa'a ba jawowa aka yi aka hukuma ba, a kashe. Ke kowa ya wace.
Masu sauraro, wannan dai su ne furucin da fitaccen malamin nan wato Sheikh Bello Yabo ya yi akan duk malukin da ya sake ya taba fiyayen halitta kawai a kashe shi, ba ma sai an kai wa hukuma ba. Sannan kuma ga wani ƙarin haske wato da fitaccen malamin nan na jihar Kano Sheikh Abdullahi Gadon Kaya shi ma ya yi dai akan wannan Kirista da ta yi ɓatanci ga fiyayen halitta wato annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dai ga bidiyon nan sai ku kalla.
A wata huduba insha Allah tabaraka wa ta'ala dangane da bibiye-bibiye na sha'awa. Yan uwa musulmi, a wannan sati ana ta yadawa a hoto cewa an samu matsala a garin Sokoto, a wata wacce ba musulma ba ta zagi Annabi sallallahu alaihi sallama kamar yadda ake faɗa, ake tura hoto da kuma murya da sauransu, wallahu ta'ala alam. Kuma har ya kai ga sariyar ranta gaba ɗaya, ta bar duniya, an kashe ta saboda abin da ya faru. To ni shawara nake bayarwa da kuma sauran malamai duka. Na farko, ya kamata duniya ta sani cewa duk abin da aka san cewa in an taɓa shi rai yana tafiya, to a haƙura da taɓa wani abu. Wannan ita shawara ta farko, da mu musulmi da wanda ba musulmi ba. Duk abin da aka san cewa taɓa shi fitina ne, sukansa fitina ne, kuma ana iya rasa rai in an taɓa shi, to kar mutum ya yi, da mu musulmi da wanda ba musulmi ba. Abu na biyu, kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu, musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya girmama addinin ɗan uwansa.
Kada musulmi ya zo ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa, saboda Yahudawa suna da'awar Annabi Musa annabinsu ne, Kirista suna da'awar Annabi Isa nasu ne. Kada wani musulmi saboda kishin addini ko wani abu nasa ya ce bari ya zagi annabin Kirista ko ya zagi annabin Yahudawa. Ba daidai ba ne, wadda alhamdulillahi ba mu da wannan tarihin. Da wahala musulmi ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa, da wahala musulmi ya buɗe baki ya zagi Annabi Musa ko wani annabi daga cikin annabawa, wanda mu a wajenmu haka ɗin ridda ne. To haka kuma haka duk wanda ba musulmi ba shi ma ya respecting annabin addinin musulmi. Mu musulmi, annabin mu wanda yake na ƙarshe, duka annabawa namu ne gaba ɗaya. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambantawa. To shi ma wanda ba musulmi ba ya mutunta annabin da ba nasa ba a tunaninsa, ma'ana annabin musulmi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tunda mu zagi naka ba, kar ka zagi namu. Tunda mu taba naka ba, kar ka taba namu.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun bidiyon kenan. Kun dai ji irin yadda bayanan da malamai suka yi akan duk malukin da ya sake ya taba wato fiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to fa tabbas hukuncin kisa ne yawo kanka, ko da kuwa ka tuba, dole ne fa sai an kashe ka. Dubbannin al'umma sun daɗe suna bayani akan cewa ana yawan taɓa fiyayen halitta, amma daga bisani idan aka miƙa lamarin zuwa ga hukuma, zuwa kotu, da ƙarshe dai sai ka ga ba lalle ba ne za a ɗauki hukuncin da ya dace. Kuma an riga da an sani a addinin Musulunci duk malukin da ya sake ya taɓa Annabi dole ne fa a kashe shi, domin wannan kashe shin da za a yi shine ma zai iya ɗan rage masa wasu raɗaɗin abin da zai fuskanta wato a can ranar gobe kiyama. Shi yasa dai aka ce cewa duk malukin da ya sake ya taɓa fiyayen halitta, ko ya ɓatanci ko kuma zagi, ya fa zama dole a kashe shi. Malamai dai sun yi bayani akan cewa a wata mahangar gwamnatin Najeriya ba su cika ɗaukan matakan da ya dace ba, shi yasa dai wa'innan fusatattun matasan suka kashe wannan yarinyar tare da ɗaukan matakai nan take. Sai dai kuma kun dai ji irin yadda furucin da Sarkin Musulmi ya yi, wato Sarkin Musulmi dai ya yi Allah wadai da kashe wannan yarinya mai suna Debora wadda ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kira da a kamo waɗanda suka aikata wannan aikin a hukunta su. Haka zalika wasu 'yan siyasa ma su ma dai sun fara bayanan Allah wadai da irin wannan kisan da aka yi. Sai dai kuma wasu malamai da kuma dabbannin matasa sun nuna matuƙar goyon bayan su 100% akan cewa don malukin da ya sake ya yi ɓatanci ga Annabi kawai a kashe, ba ma sai an miƙa wa hukuma ba. Masu sauraro, muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin idan wani ya ɓatanci ga Annabi a kusa da ku, miƙa hukuma za ku yi ko kuma a kuma kawai kashewa za ku yi kamar yadda Sakwatawa suka yi?
Hausa people, when una go get sense?
The moment you understand the difference between tribalism and religion,
Hausa people, when una go get sense?
The moment you realize today more than ever before, and life must be characterized by human responsibility, not only Yoruba to Yoruba or Igbo to Igbo, but human to human.
When una go comot for poverty?
Unless you are able to afford new expensive phone in order to record well-cleared qualitative video with high resolution in order to complete all the loving vibes of all platforms.
When una go allow Nigeria dey free?
Unless you realize that you are also one among the rest. Let me cut it off and go straight to the point. What I want